الدين النصيحة.
Tun daga wajen cewa Allahu akbar, Allahu akbar, alu ɗin nan na farko ba a jin shi, idan ka ja shi duk ka rikita komai. Kana cewa Allahu akbar, Allah, yanzu abin da kake cewa jama'a Allah shine babba, jama'a Allah shine babba. Rashin larabci ne yasa. Ina fata an gane. A ba a jan a Allahu akbar, Allahu akbar, sannan ba'un ɗin nan akbar kaulasan daure shi ake da ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kana cewa Allah mai manyan ganguna, Allah mai manyan ganguna. Saboda haka a kiyaye jama'a. To sa'an nan in ka taho kuma ashhadu an la ilaha illallah, kaka ce ashhadu an la ilaha illallah. A'a, tunda baka tsaya waƙafi ne sai ka ja wannan wurin ainihin sunan Allah. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ka kiyaye wannan faduwar wasali da ke kan dal, to ana so a ji ta sauka a cikin ra. Karka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, madar rasulullah. Karka ce madan, madar rasulullah. An gane? Sai hayya ala salah, kaka ce hayya ala salat. Ka aji ta daga ƙarshe, in kai haka ka ce ku taho salloli, to ya ɗaya ce azhar ce za a yi ko la'asar ce, ba salloli ba ne. Salah, kaka ce salat. Dukkan takuri idan za ka tsaya a kan shi to kana mai da shi haƙuri ne a waƙafi. Ƙa'ida kenan, wannan kenan. Idan aka zo iqama jama'a sai a kiyaye wajen qad qamatis sala, ka a ce qabdi, ka a ce qabdi qamatis sala, ka a ce qabdi qamati, ka a bugi dal din da shadda, sai dai a ce qad qamatis salatu, qad qamatis sala. To sa'annan wannan jumla so ake a haɗe ta da ta gabanta. Wato so samu ne ka ce qad qamatis salatu, qad qamatis salah. To kaga tunda wucewa zaka yi akan salatu ta farko, to takuri ɗin nan sai ka tashe shi da rufu'a shi, sai ka ce qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Sala na biyu shi kuma tunda tsayawa zaka yi sai ka mai da shi haƙuri, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Sannan ga wata taguje nan, taguje ɗan islamiyya fa yau sai ku yi haƙuri, mun koma karatun allo ne. Qad qamatis salatu, ta buɗaɗɗiya, ta maftuha, ita ake kira taguje. Ta rufaffiya, ta marbuta, ita ake kira takuri. Kuri a Hausa shine kewayayyen abu, randa bawul shine kuri. Qad qamatis salatu, to wannan taguje din kasara ake mata. Kaka ce qad qamatu, qad qamatu, sai dai qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, qad qamatis sala. Na fata an gane. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Malamai suka ce wajen kiran sallah ana so a yi sannu sannu, wajen iqama ana so ita kuma ta zama da sauri. Shi yasa kaji da nazo yi na kwatanta haka a aikace. Ma'ana wajen kiran sallah sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Kaga kayi shi sannu sannu. Wajen kama sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala as-salati, hayya 'ala al-falah. Qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Kaga akwai dan bambancin sauri. To haka ake so insha Allah ta'ala. Aiki ne wanda yake a makarantar Darul Hadisi yau shekaru 20 da suka wuce da wajen 6. Na taɓa zama na yi cikakken darasi a masallacinmu da ke Muciya a ƙarƙashin littafin fiqh sunna lokacin, sannan muka zo muka yi a aikace. Sa'an nan daga ƙarshe shi ya kai ga zaɓen limamai labanai waɗanda muka aminta su rinka kiran sallah a masallacin. A yau shekaru 4 da suka wuce da suka gabata, na ainihin bawa malam mashhur kuɗi ya buga mana wannan littafi ga shi, Safwatul Bayan fi Ahkamil Iqamati wal Adhan, katabahu Sheikh Abdul Qadir ibn Muhammad Al-Jazairi. Wannan littafi wani daga cikin almajiran Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta shi. Tun Albani na da rai ya karanta littafin, ya tabbatar, ya sa hannu. Daga baya shine na bayar aka buga mana kwafi 500, suna nan muna da su a cikin makarantar nan insha Allah ta'ala. Za mu zo za mu yi wata bita ta musamman dangane da kiran sallah da iqama a wannan makarantar wani lokaci insha Allah ta'ala. Sai a dubi yadda kuɗin littafin ya kama, sai a siyar wa mutane insha Allah ta'ala, domin kuɗi muka biya a cikin daloli aka buga mana. Don haka karkai mamaki yadda ka gan shi ɗan ƙarami haka, zai iya kaiwa ₦1,000. Ba don kuma saboda bugu ne mai tsada, bugu ne na ƙasar Larabawa, bugu ne wanda yake kyakkyawan bugu. Sa'annan kuma dako muka biya tun daga ƙasar Jordan aka kawo su ƙasar Masar, daga ƙasar Masar aka kawo Lagos, daga Lagos aka kawo mana Kano, daga Kano muka sake ɗauko shatan mota aka kawo Zaria. To gaskiya ba kyauta muka yi haka ba, yawwa, da kuɗi ne muka yi. Saboda haka in Allah ya so, ko da amarya bata hau doki ba, to ba dai ba a ɗora mata kaya ba insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.